Biyo bayan dakatar da kayan abinci da fataken Arewa suka yi zuwa kudancin Najeriya sakamakon kashe wasu 'yan Arewa, farashin kayan abinci ya tashi a kasuwannin kudu. Rahotanni daga wasu jihohin kudancin ƙasar nan sun bayyana cewa farashin kayan abincin yana kara hauhawa a kullum, yayin da al'umma ke ci gaba da kokawa kan lamarin. A wani rahoto na shafin Madubi H ta rawaito, sakamakon hauhawan farashin kayan abinci, al'umman kudanci sun nemi 'yan arewa da su yafe musu, sannan kuma su ci gaba da kai kayan abinci domin sauƙaƙawa rayuwarsu. A wani labari kuma, haɗaɗɗiyar ƙungiyar masu kai gwari da dabbobi ta ƙasa ta janye aikin da take yi na haramta kai kaya kudancin Najeriya, kayan abinci a kudancin Najeriya. Ƙungiyar ta ce ta janye yajin aikin ne bayan tattaunawa tawagar gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Kogi. Ƙungiyar ta ce ta mika bukatu guda biyar ga gwamnan domin ya gabatar da su ga shugaban ƙasa da take so a biya mata. Ta amince da janye yajin aikin ne bayan gwamnati ta yi alkawarin duba bukatun, amma ƙungiyar ta yi barazanar komawa yajin aiki idan gwamnatin bata biya bukatun ba kamar yadda ta yi alkawari a halin yanzu. Yajin aikin dai ya jefa al'umman kudanci cikin wani yanayi na musamman tsadar kayan abinci da dabbobi da ba a taɓa ganin irinsa ba a tarihi, yadda aka sai da saniya guda 800,000 zuwa miliyan 1. Ku danna subscribe domin samun labari da ɗumi su.